Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Nani, wato 'yan raino, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Tayir ya ce su shirya su tafi Ɗan Batta, inda minti 30 ya yi musu ya kowanne ya shirya. Suka shirya tsaf suka shiga mota. Tahir ne a gaba, Mufida da Basam da Iya suka shiga gidan baya. Nan da nan suka ɗauki hanyar Ɗanbatta. Nan ne muka tsaya yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 11 na safe motar su ta tsaya daidai kafar gidan hakimi, wanda tun da suka shigo garin Ɗanbatta yara ke bin motar su da gudu. Ana faɗin ga tayar ɗin gidan Baba Hakimi nan ya zo, saboda yara da manya sun san yadda in ya zo suke warkewa, don haka zai fito ƙofar gida yi ta rabon kuɗi. Baya tsayawa sai kuɗin da ya zo da su sun ƙare. Shi ma tun da suka shigo garin yake ta amsa gaisuwar mutane daban-daban har zuwa ƙofar gidan mahaifin nashi, wanda ke zane ƙofar gida kan wata kujera. Daga sama kuma wata ƙatuwar tabarma ne, mutane na zazzaune, talaka masu kawo ƙorafe ƙorafen su. Shi ko mai girman hakimi Mansur na zaune bisa kujerar na yana sanye da babbar riga, kansa da wani rawani. Farin dattijo ne mai farin gashi da dattaku. Tunda motar ta tsaya farin ciki ya cika shi da tsuwan ɗan nashi mafi soyuwa a cikin ran shi. Nan da nan mutanen wajen suka miƙe kafin Magarzali ya zagaya buɗe mai murfin mota, har an samu inda suka buɗe mai suna mai barka da zuwa kamar wani babban mutum. Za ku yi mamakin yadda dattawa ke girmama Tahir sakamakon mutum na gari mai hankali da hikima, kuma duk abokan mahaifinsa ne ya zauna cikinsu lokacin yana zaune a garin kafin ya koma cikin garin Kano domin yin makaranta. Sakamakon shi ne ɗaya tak namiji da Allah ya ba wa Baba Hakimi. Hannu ya ba su suna musabaha, lokaci da yana rankafawa alamar girmamawa har zuwa bisa tabarma da ke wajen ya duka yana gaida mahaifinsa Baba Hakimi yana faɗin, ya ka 'yan samarin birni, ya faɗa yana dariya. Tashi Bassam ya je kusa da Baba Hakimi ya zauna yana miƙa mai hannu, suka yi musabaha yana tambayar shi ya karatu. Daidai isowar su Mufida, su ma duk isa suka yi suna gaishe shi da mutanen da ke wajen. Amsa ya cike da murna yana kallon fuskokinsu kafin ya ce, a'a amaryata, mai kika zaman da shi? Basma na dariya ta ce, ka je ka, me na zo maka da shi ko mai ka tara min? Na za karɓar na kajin ne da zafin wannan shekarar. Ta faɗa tana dariya. Gaba ɗaya wajen sai da aka murmusa ganin duka ƙwarin hakimi a waje yana dariya kafin ya ce, au haka ne, to ki shiga ciki ki kama iya iyawarki, amma in abu ta ganki ba ruwana. Miƙewa ta tana faɗin, sai me ni da abun mijina, ta faɗa kamar gaske. Dariya yana kallon Mufida wacce ta sako Nela da ta fara rigima. Hannu ya miƙa mata na faɗin, a'a wa nake gani kamar yar wajen Fulera? Tayi da ke gefe ya taso ya karɓi Nela ya miƙa maki mai ce, eh ita ce, ranka ya daɗe. Karɓar Nela yana faɗin, masha Allah, Allah ya maka albarka a Tayiru. Kai kaga yara duk sun giga, ga ma wata amaryatawa, ina ga fa nan zan dawo. Ya faɗa fuska cike da barkwanci ina kallon fuskar Nela wacce ke zara ido tana bin kowa da kallon. Dariya aka saka mu hakimi jin abin da ya ce. Miƙewa sun fi da suka yi suka shiga cikin gidan suka babbar Sam da Tayir da Nela da ke hannun hakimi. Gidan su Tayir babban gida ne mai ɗauke da shashina. Ginin ba na ƙauye ba ne, amma ginin gidan sarauta ne. Duk da yanzu Tayar ya gyara gidan sosai. Shashen farko na Baba Hakimi ne, na biyu kuma na uwar gida sarautar mata, wata mahaifiyar Tayar Zainabu Abu, wacce suke kira Goggo. Sai shashi na uku mai bi mata ne Salamatu, wacce suke kira Innaro. Sai sashin ƙarshe wacce na marigayiya Binta ne aka mai da shi barin yan aiki da kuma wajen ajiye hatsi. Gidan hakimi cike yake da al'umma daban-daban, kuma babu 'ya'yansa ko ɗaya sai 'ya'yan talakawa da mutanen gari da kuma masu musu hidima a cikin su har da Inna Fulera, mahaifiyar Mufida. Tana ɗaya daga cikin hadiman gidan hakimi masu dafa musu abinci. Tun isa wasu yara suka shiga da gudu suka sanar da zuwansu. To da yake Basma ta riga su shiga, suna shiga suka iske ta kwance kan kafar tsohuwa mai ran ƙarfe, Gwaggwa Abu. Kana kallon ta kaga inda Tahir ya kwaso kyakkyawan idanuwa da dogon hanci, gashin kanta cike da furfura. Ta zauna bisa wani lallausan kafe da ya mamaye tsakiyar ɗakinta. Mace mai kirki da sanin ya kamata. Suna shigowa da sallama ta ɗago tana amsawa cike da fara'a, lokaci ɗaya tana yi musu maraba.
Gefen ta suka zauna, Iya ta fara gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska kafin Fi da wacce ke wulga ido tana son ganin inda mahaifiyarta za ta ɓullo. Cikin fara Goggo Abu ta ce, "Mufidan Fulera, an zama 'yan mata ko?" Ta faɗa tana dafa kanta. Murmushi ta ta sadda kai kafin Iya ta ce, "Ai kam duk sun girma goggo, har da wannan lokutan banzar da ta haye miki kafa." Ta faɗa tana zungurin Basma wadda ta tura baki tana faɗin, "Kai Iya, dan mata samu nawa wannan kafar tata da ta kusa isfaya." Make mata kai Goggo Abu tana faɗin, "Tashi ja'ira, so take ta ƙara sani ta samu damar aure miji ita kaɗai." Dariya suka sa banda Mufida ta shiru. Ganin haka yasa Goggo Abu ta tattaka ta miƙe bayan ta tura kan Basma tana faɗin, "Ku tashi ku shiga shashen Innar ku gaishe ta, ina ga bata ji zuwan ku ba." Ta faɗa tana nufar hanyar ɗakin ta na ƙurya. Miƙewa suka yi suna fita sai shashen Innar, ita ma falon ta kamar na Goggo Abu ne. Durƙusa suka yi suna gaishe ta amsa cikin sakin fuska. Tana ya fito Basma da hannu ta ƙaraso da sauri ta kwanta a jikinta cike da shagwaɓa take faɗa mata wai Goggo Abu ta hana ta zama a cinyarta. Innara na dariya ta ce, "Aiko za ta gamu da mai girma hakimi. Amarya guda ai dole mu lallaɓa ki." Ta faɗa tana dariya. Iya na taya ta. Bibi da ta ce, "Innaro, ina innata? Tunda na zo ban ganta ba. Ko ta koma gida ne?" Innara ta ce, "A'a, innarki na madafa Mufida." Cin haka yasa Mufida ta tashi da sauri ta fice kamar za ta yi tuntuɓe. Su Basma suka bi ta da kallo. Inna ta ce, "Yi a hankali Mufida, kar ki faɗi." Ina ruwan Mufida, akwai kulafucin uwa. Ni ban zaci ma za ta yi ta zauna gidan Attahir ba har ta yi wannan daɗewar. Iya ta ce, "To ya za ta yi? Amma faran da aka tuno da Inna Fulera to wuni za a yi sharan ƙwalla." Inna ta saki murmushi kafin ta ce, "Allah sarki, ina ruwan Mufida. Haka ita ma uwar take, sai dai da yake ita tana da kunya da kawaici, ko tana kewar 'yar tata ba ta nunawa." Ita ce, "Allah sarki, haka abin yake. Ba gashi yanzu ta samu kyakkyawar rayuwa ba. Ai wallahi babu abin da za mu ce da Alhaji sai fatan gamawa da duniya lafiya." Innara ta gaɗa kai tana faɗin, "Amin amin. Haka Attahir yake, kowa nashi ne. Ya fi son kyautata mutane fiye da ya kyautata ma kanshi." Ita ce, "Ba shakka mun ga zahiri mu da muke zaune da shi tare." Mafi da tana fitowa daga shashen Innar ta nufi babban madafar gidan hakimi. Nan ta yi gamo da 'yan aikin gidan suna gaisawa. Kowa na mamakin ƙara girmanta. Gab da shiga madafan sai ga Inna Fulera ta fito da sauri, domin ita ma ta samu labarin zuwan sun fidan kamar a mafarki. Suka ci karo. Ido Mafi da ta za tana faɗin nata da ƙarfi kafin ta rungume ta cike da murna. Ita ma cikin tsatsar farin ciki ta kankame tana murna ganin ɗiyarta tilo ƙwara ɗaya da Allah ya bata. Tsayawa Mafi da ta yi tana hawayen farin ciki ce, "Inna ta, ban zata zuwa ganin ki ba a yau. Kina lafiya?" Kanta Inna Fulera ta shafa kafin ta gangara tana share mata wayan fuskar ta tace, "Ni ma haka farin ciki na. Yanzu ga ke sanar da ni zuwan ku, kun zo lafiya? Farin ciki na kin ƙara girma. Kina jin daɗin zaman gidan Alhaji ko?" Kada kan fi da ta idanuwanta cike da ƙwalla. Tana dariya ta ce, "Inna ta, mu koma gida akai labari." Dariya Inna Fulera ce tana riƙo hannun ta tana faɗin, "Yanzu kuwa farin ciki na, bari na bar ma mama Lantana sallahu sai mu tafi." Da saurin Fira ta ce, "Yauwa inna ta, Lantana fa? Ko sun tafi birni ita da ladanta?" Inna Fulera ta ce, "Tun yaushe, bayan aure da wata 2 suka tafi can Kano gidan da yake gadi. Da su tafi ta zo ta min sallama ta cewa na gaishe ki. Kawai sai Fira ta hau sharar ƙwalla tana faɗin, Allah sarki Lantana, Allah isa mu gana." Murmushi Inna Fulera ta mata, suna riƙe da hannun juna suka nufi madafa. Mufida na makale da ita tana ta mata surutu. Tayi da ke waje wajen Papa Hakimi da jama'ar wajen bai shigo ba sai da ya gama raba mutanen wajen kuɗi da ya zo da shi, yara da manya. Basan ya aika ya ce ya sanar ma Gwaggo Abu ta dama mai farashi da Garzali. Nan ya shigo ciki ya fasa, to bai shigo ba sai da ya gama da wajen kana ya ma hakimi sallama zai shiga wajen Gwaggo. Gwaggo Abu na zaune ta gama dama ma Tahir furarsa. Kenan ta tsaya ya ma Garzali nashi cikin wani kofin silba mai kyau ta miƙa Basam, kenan ya sallama ya shigo. Kafaɗar su ɗauke da Laila wacce ta yi barci hannun hakimi. Gwaggo Abu ta ɗago tana amsa sallamar tashi. Fuskar ta cike da annurin. Kai tsaye gaban ta ya nufa yana ƙoƙarin zama, ta miƙa hannu tana faɗin, "Kawo ta nan, dama da ita kuka zo, ina uwarta take ne? Kuka zo da ita ita kaɗai?" Ta faɗa tana karɓan ta lokaci ɗaya ta miƙe ta shiga da ita ciki ta kwantar da ita. Shi kuma Basam tuni ya fice zuwa waje ɗauke da fura zai kai Garzali. Allah Allah yake fito ko ya samu damar shiga cikin gari. Kafin Daɗi ya farga baya nan, don Bassam akwai son ƙauye musamman ma na babansu. Sai ta fito kana ta zo ta zauna inda ta tashi tana tura mai kwanan sha mai cike da fura da nono. Tana faɗin, "Lafiya na gan ku da kamar daga sama? Ina ce shekaran jiya muka yi magana da kai. Sai sati na sama zaka shigo." Ta faɗa tana kafe shi da ido. Har sai yadda kai ya kafin ya ja kwanan furen ya buɗe yana matsawa da leda kafin ya ce, "Goggo, Farida ba ta nan, ta tafi bikin ƙanwar ƙawarta Abuja tun wajen kwana 3 da suka wuce." Ya faɗa yana sadda kai ƙasa. Shiru Goggo Abu ta kamta ce, "Naji, shi ne dalilin zuwan ka kenan?" Ta faɗa fuskar ta ba annuri. Bai ce kawai ba illa mai da kanshi da ya ƙasa yana kurɓar farashi. Ita ma ganin ya mata banza sai ta ƙyale shi, sanin halinsa na muskilanci. Bai ƙara magana ba sai da ya gama shan furen kafin ya tura kwanan ya ja murfiyar fiye na faɗin, "Alhamdulillah." Ya faɗa Kafin ya gyara zama yana faɗin, "Gwaggwa, ya jikin ɗan wajen Ashe? Jiya mun yi waya take sanar da ni mu da ba lafiya." Ta matsa kafa da ta miƙa da su take faɗin, "Ya da sauƙi sosai, da safen nan na je wajen." Da kaka bata ƙara magana ba, matsowa yana taya ta matsa kafa yana faɗin, "Wai ni har yanzu bata bar matsa miki ba goggo?" Bata kalle shi ba ta ce, "Ta yi sauƙi, ka san jikin tsufa fa, abin sai a hankali," ta faɗa kai tsaye murmushe ganin yadda goggo abin ke cin wani magani duk dan karya karya mata magana da ya saba. Amma duk da haka bai haƙura ba, ya gyara zuma yana matsa kafa yana faɗin, "Goggo, akan maganar Farida ne. Tsakanin da Allah na gaji da haƙuri da ita da kuma halayyarta. Na zo ne na fara ƙoƙarinki ki ba ni damar na sanar ma da Baba Hakimi zan ƙara aure," ya faɗa yana ƙoƙarin son sa haɗa ido. Ko kuwa ta mai da ido kafin ce, "Har sanar zan ce maka gabar wannan magana a tayar maganar Farida. Na ce ka yi haƙuri, yarin ta ke damunta. Ba na so iyayenta suka kama na ɗaure maka gindi ne, ka zo zarta musu yarinya." Ke da jin wani haushe mara tana faɗin, "To amma goggo, ka bar maganar na ce ko a tayar." Goggo Abu ta katse shi rai ɓace, kansa ya sadda ƙasa ya shiru yana jin kamar ya kurma ihu. Ganin yadda yi ne sai tausayinsa ya kama ta, ta dafa kanshi tana faɗin, "Ka yi haƙuri, zan yi magana da ita Farida. Insha Allahu kaji." Kai kawai ya ɗaga mata, idanuwansa sun canza launi saboda ɓacin rai. Ya daɗe a zaune shiru kafin ya saki ajiyar zuciya, miƙe na gyara hular kansa yana faɗin, "Bari na leƙa na gaida Innaro. Daga can zan gangara wajen Ashe na ga jikin Muda." Kai ta gyaɗa kafin ta ce, "A da lafiya." Take a tsanye ya fice ta bi shi da kallo, wani tausayin shi na ratsa shi, amma kuma ba za ta bari ya sanar da Hakimi wannan magana ba sai ta fara magana da Farida, tunda abu na zumunci ne ana tare tun ba a haife shi ba, ba za ta bari ta ya ruguza wannan zumuncin ba. Kada ya shiga wajen Innar, iya kaɗai ya gani. Ko da ya tambaye ta Basam, sai inna ta ce ta tafi gidan innarsa Ashe. Ba bai daɗe ba ya fito zuwa waje ya sanar da Gazali ya buɗe but, ya ce ya shiga da kayan ciki. Shi kuma ya yi sallama da Hakimi akan zai gangara gidan Aishe, da yake babu nisa kafa ya taka. Duk inda ya fi ana gaishe shi da girmamawa da ban sha'awa har ya isa gidan Aishe. Can ya iske Basam da Basma wanda ya gansa a ƙofar gida shi da Mudan, wanda sa'an Basam ne. Ita kuma Basma suna cikin gida ita da Laila, kanwar Mudan ce 'yan wajen Aishe, da yake tana da tsawon kafa har ta kamo girman Basma. Nan Mudan ya duka yana gaida kawun nashi, sai kuma ya shi yana hararan Basam da wasa, shi ko yana dariya gaida hannuwansu suka shiga gidan. Ashe tana ganin yana ta shiga ina za ta saka shi. Laila ma ta zo ta gaishe shi, riƙe hannuwan tana tambayar ta karatu. Bai wani daɗe bai miƙe mata sallama zai tafi. 30,000 ya fito da shi daga aljihu bata, ta karɓa tana godiya. 5K ya ba Mudan da Laila ce su siya wani abu abun buƙata nasu, su ma suna ta murna hawa da suka rako shi. Ashe na taima yayin nata godiya. Su Mudan kuwa har gidan Hakimi suka raka su, inda Tare ya ce siya har matafiya nan aka fa nemi fi da aka rasa. Goggo Abu ta ce yanzu haka sun koma gida ita da Inna Fulera. Tayar bai dan bai ce sai su biya su ɗauke nan ya ci goggo da Abu da Inna da kuɗi. Haka Hakimi wanda ya dinga sa mai albarka tare da nasiha da riko da gaskiya, Allah ya taimake shi. Har suka zo tafiya ne na ta barci. Wajen ƙarfe 3 na yamma motar su ta bar ƙofar gidan Hakimi bayan su Laila da Mudan sun sanar da kawun nasu wannan hutun ya sa a zo a ɗauke shi a gidan shi za su yi hutu. Ya ce kar su damu, in sun sami hutu zai tura Garzali ya zai tafi da su. Murna ta cika su har da Bassam wanda suka kwaso zabi da kaji gidan Hakim wai za su kiwata. Tahi na kallon su ko tanka su bai ba, ba zai shiga tsakanin jikoki da kakanninsu ba. Daga nan sai ɗan ƙaramin gidan Inna Fulera ke zaune suka tsaya, iya ne da Basma suka shiga. Ba za a ba sai ga Biya ta fito ita da Inna Fulera. Kana kai sa ya Tayar ya fito yana miƙa gaisuwa. Inna Fulera wacce ke neman duka mai tana ta zuba mai godiya har da ƴar kwallata. Ya ciro 20,000 ya bata, ta kasa karɓa sai kuka take tana faɗin, "Ta gode Alhaji, wallahi ba sai ka bani ko sisi ba, alherin ga kaɗai gamfi da ya ishe ni. Ka tufata da ita, ka ce da ita, haka zalika ka ilmantar da ita, ko ga bambanta ta da 'ya'yanka ba, duk da ta kasance ita hadimar ka ce mai raunin 'ya'yanka. Wallahi bani da bakin gode maka, sai dai na maka fatan Allah ya sa ka gama da duniya lafiya ya kuma saka maka da gidan aljanna Firdausi." Da amin yake ta karɓa cike da jin nauyin godiyar ta gare shi. Da 'yar ta karɓa kuɗin suka runguma juna ita da Mfida suna kuka ganin ban tausayi. Kafin su saki juna Mfida ta shiga mota, suna ɗaga ma juna hannu har suka fita ƙofar gidan. Suna fita cikin garin kenan Naila ta tashi wacce ke hannun Tayar ya yana kallon Fida na faɗin, "To maman Naila, bar kukan nan, gashi nan tana kukan neman uwar ɗakinta," ya faɗa cikin barkwanci yana miƙa mata da cikin jin kunya ta sha ƙwallonta. Ta miƙa ta karɓe ta nan da nan ta ɓalle jakar da ta zubo kayan madararta da flask ɗin ruwan zafi da ƙaramin kofi da cokali, ta dama mata madaran ta shiga bata. Nan da nan ta ƙoshi sai kuma ta koma barci bisa kafaɗarta. Ta kwantar da Naila, ita kuma ta na kanta jikin motar tana sharar ƙwalla. Ta madubin gaban mota yake kallonta. Ajiyar zuciya ya sake kafin ya murmusa yana faɗin, "Ta san kan rainon yara," ya faɗa yana mai da kansa cikin jikin kushin ɗin kujerar mota. Shi kuma Karzali ya saki kan mota yana ta bata wuta.
Hakimi Mansur Ɗanbatta shine asalin sunan mahaifin Tayo, wanda gaban shi da bayan shi haifaffen garin Ɗanbatta ne, kuma ya fito daga tsatson hakimin Ɗanbatta ne. Saboda haka sarautar hakimi da ya samu ba ya ba gadon gidansu ne. Tun suna samari lokacin tasowarsu ba su yi karatun boko ba, lokacin bai yawaita ba sosai. Lokacin idan aka ɗauki yaran da yawa daga kowane yanki suna zuwa karatun Allah cikin Kano da sauran garuruwa, ba su dawowa har sai sun sake Alkur'ani, wasu ma har sai sun fara sana'a sun yi ƙarfi kafin su waiwayi gida. To hakan ne ta faru da Mansur, wanda mai garin Ɗanbatta lokacin da yake da shekara 9 a duniya aka tafi da shi cikin garin Kano, aka danƙa shi hannun wani malamin addini mai suna Malam Haruna, wanda amini ne ga Hakimi Hayatu. A lokacin ba ɗan talaka ba ne ko mai kuɗi ba ko yaron gidan sarauta, a'a, lokacin ilimi bai yawaita ba kamar yanzu. Shi yasa za ka samu yara daga mabambantan garuruwa an kawo su wajen Malam Haruna karatun allo. Duk kuma da iyayen yaran a lokacin ba sa sake kamar na yanzu, da in suka kawo yara sai sun manta da shi, a'a, kowanne bayan watanni suna zuwa ganin 'ya'yansu kuma suna musu ake akai akai. Wannan shine dalilin haɗuwar amintakar Hakimi Mansur da kuma Alhaji Ibrahim Kwatano, wanda shi ma yanzu suna da hali suka kashi na makarantar Malam Haruna domin ya sauke Alƙur'ani. Lokaci ɗaya haɗuwar jini da abota mai ƙarfi ta haɗu, kuma Allah ya yi su haziƙai masu kaifin ilimi wanda har iyayensu suka shaida amintakarsu. Aka suka shafe shekaru 7 kafin su yi sauka. Murna ba a magana. Malam Haruna ya shirya musu walima, duka iyayen nasu suka zo suka taya su murna kafin kowa iyayen su tafi da shi gida. Ibrahim ya yi sa'a, dama already kafin ya zo makaranta allo ya kan primary school ɗin shi. Suna koma gida iyayen su suka mai cike cike ya koma makaranta SS1, a yayin da shi kuma hakimin su ko da ya koma sai ya fara daga primary 1, duk da lokacin yana da shekara 15 ne. To kafin ya gama secondary school tuni Ibrahim yana VQ inda yake karanta business administration. Shi kuma Mansur yana gama secondary karatun shi tsaya saboda rasuwar hakimi Hayatu, wanda dama Mansur ne kaɗai ɗan shi namiji, sauran duk mata ne. Sai aka ɗora ma ƙanin shi ya ci gaba da riƙon sarautar mai garin. Mansur da Ibrahim suna ƙoƙarin ziyartar juna duk wanda ya samu dama. Ibrahim na shekarar ƙarshe mahaifiyar Mansur ta matsa sai ya aure kafin ta mutu ta roƙon shi a duniya. Shi ne dalilin da ya sanya ta nema mai auren ɗayar aminin mahaifin shi Zainabu Abu, wanda cikin lokaci aka komai aka gama aka biki lafiya. Sai bayan biki na Ibrahim ya tafi sabis, shi ko Mansur yana zaune a gidansu ɓangaren gadon mahaifin shi, ci da matar shi Zainabu Abu mai kunya da kawaici. Shekarar su 1.5 da aure ta haifi kyakkyawan ɗanta mai kama da ubansa sak, aka sanya masa suna Attahir. To bayan shi ta haihuwa biyu duka basu zo da rai ba. Lokacin ne kuma ita mahaifiyar Mansur Allah ya mata cikawa, wanda har iyayen Ibrahim sun zo gaisuwa. Bayan mutuwan ne Ibrahim ya tafi Uganda haɗa masters ɗin shi. Tun kuma bayan rasuwarta sai Abu ta shiga larura da ta samu ciki, baya zama sai ta yi barin shi kamar ba za ta rayu ba. Abin da ya fara damunsa har suka fara nema mata magani, sai cikin ya kamar zai zauna sai kuma ta yi barinsa. Sai da ta yi shekara 9 a duniya kana Ibrahim ya yi aure. Bayan da ya dawo ya haɗa masters ɗin shi, baban shi ya ba shi kuɗi sosai ya ɗora shi kan kasuwanci. Da yake shi dama motoci ke sai da 'yan kwatanin, shi yasa yake amsa wannan lakabin. Bikin da Zainabu Abu ita da Mansur da ta yi suka je suka kwana 3 suka dawo, domin Mansur da Ibrahim ba sai da zumunci ba. Matar Ibrahim Aliya ita ma 'yar gidan masu da shi ne, irin yaran nan ne na jin daɗi, iyaye musu yawa. Shekarun su 1 da aure ta haifi 'yarta mace wacce aka sa mata suna Farida. Yarinya da gadon ta da duniya sosai daga ɓangaren iyayenta zuwa na kakanninta, kuma tun daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Tayi na da shekara 13 a duniya lokacin har ya kammala zana jarabawa shi na firamare. Abu ta haifi 'yarta mace mai suna Aisha, suna kiranta Aisha, wacce ta yi fi iyayensa murna da ƙarin haihuwar Ashe. Tafi tafi rayuwa ta yi nisa har zuwa lokacin da Tari ya kammala secondary school ɗin shi cikin makarantar sakandare da ke garin Ɗanbatta. Tari tun yana ƙaramin yaro mai son ya karatu, shi ma ya zama wani abu, ya taimaki iyayensa da garinsa na haihuwa. Wannan dalilin ne ya sa wani ziyara da Alhaji Ibrahim Kwatano ya kawo suka tattauna batun Tayar, shi kuma ya mai alkawarin zai tafi da Tayar domin ya inganta rayuwarsa. Labarin da ya ma Tayar daɗi sosai, bai tafi da shi ba a lokacin, sai da ya karɓi takardunsa ya tafi da shi, ya nema mai gurbin karatu a jami'ar BUK. Kafin ya zo ya tafi da shi, shi kanshi Mansur ya ji wani iri, balle Abu da Aishe da suke ta kuka, amma shi Alhaji Ibrahim ya lallashe su da cewa in suka samu wata makaranta ta yi zai dinga zuwa yana gaishe su. Kai tsaye nema masa admission bayan ya zaɓa masa course ɗin da yi, wato business administration, domin yana sha'awa tare da burin ta ya zama ya yi karatu ko don ya taimake shi bisa harkokin kasuwancin shi. Tun bayan da mahaifinsa suka rasu, duka kula da kamfanin mahaifin shi ya dawo hannun shi. Ga shi kuma ya mace Allah ya bashi. Zuwan Tayar gidan sai Farida ta samu yaya tun lokacin tana da shekara 9 da wani abu, sai ya kasance shi ke kula da ita. Ko homework ɗin makaranta shi ke mata, idan bai da lakca kuwa suna tare yana koya mata karatu idan bata gane ba. Kafin ka ce mai shakuwa mai zurfi ta shiga tsakanin su. Duk da kuma sanda ya samu hutu zai tafi Ɗanbatta tare da Farida yake tafiya, saboda bata yadda ya barta a gida ba. Duk inda ya saka kafa shi nan take saka nata, al'amarin da ke ma iyayenta daɗi domin ba su da abin farin ciki irin Farida. Shi yasa suka sangarta ta komai sai an mata.
Ba su la'akari da ita mace ce. Abin na ci mata ya tuwo a ƙwarya yadda Farida ba mai gaya mata da ji tun tana karama, yarinya mai ƙawayen bala'i da tarkace, kowa nata ne, ga kuma shegen zuwa gidan ƙawaye tun tana karama. Cikin tarawa yake in ta ji labarin biki ko wani event da za a yi a cashe su kuma iyayenta suna bata freedom. Wani lokacin ma ta ke taka mata birki ta ji da yake tana son shi sosai. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nani, wato Mai Raino, wallafar Aisha Alto da Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.